Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Yanzu Alhaji, wannan uban kayan duka wannan 'yar matsiyatan da ba a gama sanin asalinta ba za a kaiwa? Tak Momi da Hanifa da ke ƙoƙarin buɗe akwatunan saka yi suna bin mama da kallo. Alhaji Sarki rai a ɓace yake kallon matar tasa. Wai Zubaida, mai ya hau kanki ne? Ina kika samu wannan baƙon halin naki? Kautar da kai gefe mama ta, kana kuma ta ja tsaki ta wuce zuwa sashinta. Alhaji Sarki bin tsaye zuwa sashin nata, fuskar ta shimfiɗe da zallar fushi, bata san ma yana binta a baya ba har ta shiga ɗakin nata tana zagaye. A cikin zuciyarta ba daɗi, ita kanta in zaka ɗora mata bindiga ba za ta ce ga abin da yarinyar nan ta mata ba. Kawai ta ji ba ta son ta, amma ba ta raba ɗayan biyun. Ganin mahaukacin son da Aliyu yake yi wa yarinyar yasa san bata so Aliyu ya auri wata zuciyarsa ke so, ta fi ƙaunar ya auri Anisa. Ko zan iya sanin dalilin ki na ƙin yarinyar da Aliyu ke so? Mama sai da ta tsorata jin muryar mijin nata a cikin ɗakin ba zato. Gefen gado ta zauna ta ja tagumi tana kallon mijin nata. Kawai bana son yarinyar nan, na fi son ya auri Anisa. Ta babu Alhaji Sarki amsar tambayarsa. Zama yi kusa da ita ya sa hannu ya janye tagumin da ta yana kallon cikin idanunta da murmushi a fuskarsa. A karo na farko zan kai ƙararki wajen Dada in kika yi wasa Zubaida. Ya kamata ki taya yaron nan san abin da yake so. Kin sani, kin san wace ce Rauda a zuciyar Aliyu. Kin san zafin so Zubaida. Tun da ni da ki auren soyayya muka, kin san yadda zuciya take ji idan aka hana ta abin da take so. Na sani, na sani dakta, mama ta faɗa da shashshekar kuka tana kwantar da kanta saman kafaɗar Alhaji Sarki. Zuciyarta na tuno mata shekarun baya da suka wuce. Daina kukan mana, ni ma kar ki saka na yi kuka Zubi. Sake fashewa ta yi da kuka sosai kamar wata ƙaramar yarinya. Ta kuma shigewa jikinsa, ya buɗe duka hannayensa ya rungume ta yana mata raɗa a kunne. Gaba ɗaya jikinta yayi wani irin sanyi jin kalaman da ya rinƙa mata a baya lokacin suna tsaka da son juna. Wata matsala ta gifto kamar ba za a yi auren ba. Alhaji Sarki ya ɗago fuskarta ya kalla yana murmushi, kana ya buɗe baki zai yi magana ta saurin katse sada. Ka bari dakta, bana so zaka saka ni zazzaɓi a gidan nan in kana tuna min baya. In dai ko ba kya son yin zazzaɓi to ya zama dole ki so abin da Aliyu ke so. Ban ce ba zai auri zaɓin ki Anisa ba, amma ba a kwana 7 da bikinsa ba. Ki ba su watanni su more soyayyar su su kaɗai ba tare da idanun wata ba. Yanda duk ka ce haka zan yi dakta, ka riga da ka ɗaure duka jijiyoyin jikina da kalamanka. To taso mu je ki ga kayan lefen nan ki sa musu albarka. Gobe baban Anisa da su Alhaji Murtala za su kai Kano. Miƙewa ta yi sai da ya raka ta bathroom ta wanko fuskarta, kana suka dawo babban falo inda suka tarar gaba ɗaya yaran sun baje a falon suna kallon kayan suna santi. Bayan ma Jalila da ke musu bidiyo tana ta turawa yayan nasu komai, sai da ta wa bidiyo tana faɗin gara ka ga komai, sannan ta tura masa ta WhatsApp. Akai sa'a lokacin yana online. Lokacin Aliyu na kwance a ɗakin su a nan cikin gidan ƙanin kakanninsa. Yau hutawa yake, tun safe bai fita ko ina ba, sai yamma yake son fita ya je gidansu Rauda. Yana son magana da mama, ya san yau Rauda aikin yamma za ta yi, ba za ta fita ba ita ma sai 2, ƙila ita da gida ma sai 9 na dare. Shigowar saƙonnin kawai yake ganin daga Jalila ya dafe kansa yana faɗin oni Aliyu yau kuma mai Jalila ta turo haka, kamar ba zai buɗe ba sai kuma ya buɗe. Miƙewa ya yi zaune nan tsakiyar gado ganin zafafan akwatunan da ta turo masa guda 24 a jere, ɗaya bayan ɗaya ya rinƙa bin bidiyon da ta turo masa kafin a ƙarshe ta sa lefanka ne ɗazu Daɗi ya kawo nan, gobe za a kawo su nan Kano. Wasu hawaye masu ɗumi yanzu suna bin fuskarsa. Shin wace irin godiya zai yi wa daɗin ne? Nan take ya kira lambar Daɗi. Alhaji Sarki da ke zaune nan cikin matansa da yara ana ta raha ya nuna musu sikirin na wayar yana faɗin ango ne ya kira ni. Gaba ɗaya aka saka dariya a wajen banda mama da ta taɓe baki tana kuma haɗe rai kamar bata taɓa dariya ba. Ango ango, da alamu ka samu saƙon Jalila tunda na ga ana ta bidiyo dan na san kai za a turawa. Gaba ɗaya kunya sai ta kama Aliyu ya ƙasa da kansa kamar yana gaban Daɗi. Daɗi, baki ba zai iya furta kalmar godiya a gare ka ba, sai dai na dawwama yi maka addu'ar Ubangiji ya baka aljanna. Amin ya Allah mai son. Wannan addu'ar aini ta fi min godiyar. Kaga momi ɗinka baki ya ƙi rufuwa tana ta murna za ta yi sadaka. Wannan ran da ta yi jika ban san kuma wane yanayi za ta shiga ba. Ɗif ɗif ya ji Aliyu ya katse kiran. Dariya sosai Alhaji Sarki yayi, dan shi daman mutum ne mai fara'a ga sakewa da iyali. In ya Zauna a cikinsu gaba ɗaya narkewa yake ya zama irin su. Lokaci da su Jalila na yara har tseren gudu suke da shi. Ɗaukin gaɗan naki ya katse kiran, ya faɗi haka yana kallon Momi. So dan Allah kai ma abban Aliyu ba dole ya katse kiran ba, ka ba sa kunya. Wai na ba sa kunya, to ba zai haihun ba? Na ga nan da watanni masu zuwa ƙila an fara lissafin zuwan bebin nasa duniya. Momi ta yi dariya kawai ta miƙe ta bar wajen. Ita ma mama tashi ta ita kuma ta yi ɓangaren Daddy, ranta gaba ɗaya ba daɗi. Aliyu wajen 4 na yammacin ranar ya yi shirinsa tsaf cikin manyan kaya, ya kafa hula ya fito yana tashin ƙamshi. Kai tsaye Nasarawa GRA ya nufa. Tun daga bakin gate mai gadin gidan su Rauda ya shaida wa Aliyu Rauda ba ta gida, ta fita aiki. Mun yi waya da ita baba. Ka shiga ka ce wa mama na zo, a min izini zan shigo. Mai gadi ya buɗe masa gate ya shigo cikin compound da motarsa. Mai gadin ya maida gate ɗin ya rufe. Kana yana nufar ƙofa da za ta sada shi da wajen mama. Mama na zaune ita da twins. Mai gadi ya kwankwaso ƙofa yana faɗin, "Mudi ne baba, shigo mana," mama ta faɗa tana gyara zaman mayafinta. Har ƙasa gaba ya tsugunna ya gaida mama, kana ya shaida mata Aliyu ya ce zai shigo. Shigowa kuma ba su haɗu da Rauda ba, to amma dai ce masa ya shigo ɗin. Baba Mudi ya fita ya sanar da Aliyu. Mama na nan inda take zaune. Aliyu ya shigo da sallama. Kasan kafet ya zauna yana gaida mama. Ta amsa cikin sakin fuska. Bayan sun gama gaisawa kuma sai ya yi shiru. Tare da yake shin ta ina zai fara wa mama maganar da ta kawo sa, yaya za ta amshi zancen, shin ya faɗa mata ko dai kawai ya yi shiru da bakinsa. Bayan bikinsa da Rauda ya gaya mata, sannan dai ta riga ta zama tasa. Ka yi shiru Aliyu, da matsala ne? Ɗazu mun yi waya da mominka take faɗa min jibi za su kawo lefe, ko wata matsalar ce ta taso bayan nan mama? Sai kuma ya shiru ya dafe kansa can kamar ba zai ce komai, sai kuma ya ci gaba da magana. Daman wata magana ce da ni wacce ya dace a ce da Rauda muka yi maganar. Na fara mata gaba ɗaya ta birkice min, tana min kuka. Na yi kamar na bar maganar, sai kuma na ga in dai na bari ban faɗa yanzu ba sai bayan bikin mu na yaudari Rauda. Gaban mama ne yayi wata irin faɗuwa da bata taɓa jin irin ta ba a tsawon rayuwarta. Shiga zulumi a zuciyarta na wata magana ce Aliyu zai faɗa wata ta sa Rauda kuka. Mama, bayan mun rabu da Rauda ƙasar nan na bari na tafi Germany na ƙaro karatu tsawon shekaru 4 na dawo. Bayan dawowa ta, mama mahaifiyata ta zaɓa min mata Anisa 'yar ƙanin daɗi na. Ganin na yi rashin Rauda, a zato na rashi ne na har abada, sai na karɓi zaɓin mama. Kwatsam ina zuwa Kano sai gashi na haɗu da Rauda. A ranar na je gida na kai maganar ta, kowa ya yi farin ciki da dawowar Rauda rayuwata. Sai dai an shiga damuwa da tunanin yadda za a yi da maganar aure na da Anisa. A nan dai Daddy ya ce ba fashi aure na da Anisa, amma za a fara bikina da Rauda bayan watanni sai a yi da Anisa. Aliyu ya ƙarasa maganar kansa na ƙasa. Can cikin zuciyarsa yana ta istighfari na ƙaryar da ya yi a ƙoƙarin sama wa mahaifiyarsa kima a idanun mama. Shi yasa ya ɓoye, ita ce ta kafe sai ya auri Anisa. Mama ta numfasa kana ta ce, wannan maganar ba tawa bace Aliyu, kamar yadda ka faɗa daga farko, sai dai zan yi magana yau da Rauda, kaga ita ce za ta zauna da kai. Idan ta ga ta amince za ta zauna da kai da wata, to in kuma ta ga ba za ta iya ba, to ina ganin a bar maganar auren nan. Mama, dan Allah kar a yi maganar fasa aure, ina son Rauda, ina matuƙar ƙaunarta. Na rasa ta a wannan karan zan iya rasa raina. Mama, ba za ka rasa ranka ba Aliyu, ita kaddara ba ta yin da ba ta zuwar wa mutum, ka yi haƙuri ka jure ka kuma nemi zaɓin Ubangiji. Mama murmushi ta jin shekar kukan Aliyu. Mai zan ji haka kuma Aliyu, kuka? Haba, ba girman ka ba ne, kamar dai yadda na gaya maka a baya, ka yi addu'a. Aliyu kansa ya girgiza alamar to, ya goge hawayen da hankicif ɗinsa, sannan ya miƙe ya yi wa mama sallama ya fita jiki sanyaye. Mama ita ma tagumi ta ja tana hangowa Rauda zama da kishiya. Wayarta da ke kusa da ita ta ɗauka ta kira layin abban Rauda. So take su fara magana ta ji mai zai ce. Hajiya Atika na tsaye gaban closet na Abba tana fito masa da kayansa, shi kuma ya shiga wanka. Wayarsa da ke ajiye kan madubi ce ta yi ƙara alamar shigowar kira. Kamar ba za ta je ga wayar ba, amma kamar wacce ake fuskarta ta matsa gaban miro ta kai hannu kan wayar ta ɗauko. Sauran kaɗan wayar ta saɓace daga hannunta ta faɗi ganin sunan da ke yawo saman sikirin na wayar. Gaba ɗaya jikinta rawa yake, ta yi picking call ɗin. Mama ta narke murya gami da shagwaɓa kamar wata 'yar baby. Dear, gaba ɗaya ka manta da ni, ka bar ni da kewarka. Wani zundumeman ashar Hajiya Atika ta ja. Jin ashar ɗin ya sa mama saurin katse kiran. Daidai sannan Alhaji Ibrahim ya fito daga bathroom yana tsane kansa da tawul. Gadan gadan ta yi kansa kamar mahaukaciya.
Ta cakume sa. Alhaji, yaushe ka fara cin amana ta, ka fara bin mata? Mai na tsare maka, mai ne bana maka? Fi sabilillahi Alhaji, Allah ya isa tsakanina da kai. Marin da ya zabga mata a fusace yasa ta saki sa, ta dafe wajen tana bin sa da kallo, ganin yadda ransa ya ɓaci. Atika, ni kike jifa da kalmar mazinaci? Ta ina kika ga na kusanci zina bare har na aikata? Kalli nan, kalli mana, wannan wace karuwar ce da ta kira ka yanzu har tana faɗin ta yi kewarka? Murmushi yana sake bin Atika da kallo. Kar ki kuma kiran matata da karuwa, matata ce, shekaru 4 kenan da watanni da na aure ta, har da yara twins. Ai gaba ɗaya Atika sake birkice masa tai tana aika masa da munanan zagi na cin mutunci. Mucuci, azzalumi, ni zaka yaudara kamin kishiya ba tare da na sani ba? Wallahi sai na nuna maka bani da hankali. Zan ƙona ku, na kashe ka, na kashe ta, sannan ni ma na kashe kaina bayan na kashe Gwaggo, dan ita ma munafuka ce, da ita aka haɗa baki aka munafurce ni. Sake ɗauke ta yi da bahagon mari yana nuna ta da ɗan yatsa. Gwaggo mahaifiyar tawa kike kira da munafuka? Ashe baki da hankali Atika. Wani gata ne da so wanda Gwaggo bata nuna miki ba? Na faɗa sau da munafuka, sai na kashe ta, wallahi sai na kashe ku gaba ɗaya munafukai. Atika, na sake ki saki biyu, sai na ga ta yanda zaki kashe min. Hannu ta ɗora aka tana zinduma ihu. Ni ka saka Iro? Wallahi ban saku ba a yau ba gobe ba, sai na saka Gwaggo ta sa ka mai da ni ɗaki na. Wayyo ni Atika, Iro ya ɗibo min ruwan dafa kaina. Wayyo ni, ashe daman Iro zaka iya sake na, shikenan ka auro wacce ta raba mu. Murmushi Abba mai ciwo kana ya ce, tunda har na iya sakin Hafsa, ban ga wata mace a duniyar nan da ba zan iya sakin ta ba. Yana gama faɗar haka ya wuce ya bar ta a nan tsaye tana kuka. Dan takaici ko iya tsayawa ya gyara kansa bai yi ba, ya zura kayansa kawai ya fice daga gida. Kai ni iya fata, haka Alhaji Ibrahim ya faɗa wa direba ɗinsa sanda ya zauna cikin motarsa. A hanyarsa ta zuwa airport ya kira layin mama. Dariya mama ta sanda ta ga kiran, ta ɗaga tana marairaice murya. Na yi missing naki baby. Dariya sosai mama ta kafin ta ce, baby kuma ka je ka kai ma Maiman. To ta ni zaki ko sai kike ki ce ke ba bebin bace? Na rantse ni ba baby bace. Tab, mai budurwar ya da manyan samari irin su Ahmad za a kira da baby? Sai dai ai maman baby. To ni dai na ce baby dan ni kullum kallon baby nake miki. Ya kike? Ya kwana biyu? Ya rashi na a kusa da ke? Na yi rashin kafa. Abban su twins, su twins ma sai kiran abban su suke. Ɗazu ma kasa jurewa na kira ka, sai kuma na ji uwar gida ta ɗaga, na saurin kashewa kar na ɓallo maka ruwa. Wai uwar gida? Ibrahim ai baya da wata uwar gida sama da ke. Hafsa, ina hanya, a tanadar min abu mai daɗi. Fatan dai yau kin yi barci isasshe, dan yau kwana za mu yi muna zikiri, na yi missing da yawa, ya faɗa da murya ƙasa ƙasa. Mama zare idanu tai kamar yana gabanta har da rufe baki. Can kuma ta ce, kai fa Abban twins baka da girma sai na jikinka. Fi sabilillahi, mai ya kawo wannan maganar kuma? To na gode wa Allah da yasa ina da girman jikin nawa, yau gaba ɗaya zan nuna miki girman. My man, kana neman goge min hadda, bai na haka, Allah ya kawo ka lafiya. Amin, in ma na goge miki ita, in na zo zan ƙara miki sabuwa. Dariya mama ta kashe wayarta gaba ɗaya tana dariya. Ibrahim baka canza ba, ta faɗa tana goge hawayen tuno rayuwarsu ta baya da suna tsaka da ƙaunar junansu. Gwaggo ta yanke musu ƙauna. Da sallama ta shigo ofis ɗin nasa, hannunsa riƙe da takardu. Sau ɗaya ya ɗago ya kalle ta, ya mai da kansa ya ci gaba da aikin da yake cikin kwamfuta da ke ajiye kan tabul ɗin da ke gabansa. Manaja, barka da yamma. Sake ɗagowa yana kallon ta da murmushi a fuskarsa. Shigar nan tana matuƙar miki kyau Raudati, ina jin daɗin yadda kike ɓoye min wannan kyakkyawan jikin naki cikin hijab. Madalla da uwa ta gari, na san duk wannan yana daga cikin aikin mama. Zauna ga waje, ya faɗa yana nuna mata seat ɗin da ke ɗaya ɓangaren. Sa zan ajiye aiki, mai yasa? Ya faɗa ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Gaba ɗaya hankalinsa na ga kwamfuta. Aure na za a yi. Masha Allah, amma wanda ya aure ki ya dace da mace ta gari. Allah ya ba mu zaman lafiya. Ɗagowa yayi da hannu, amin, Rauda ta faɗa tana dariya ƙasa ƙasa. Ɗagowa yayi tagumi da hannu ɗaya ya zuba mata idanu. Kallon nan ya isa Aliyu, kar ka gano muni na. Ke kyakkyawa ce Rauda, bana gajiya da kallon ki. Ina addu'a Allah ya nuna min ran da zaki zama mallakin Aliyu. Ranar zan nuna miki tsantsar son da nake miki. Lokacin zaki san wane Aliyu. Zaki san nisan son da zuciyata ta yi a ƙaunar ki. Rauda ta tanadar miki rayuwa mai daɗi a gidana. Miƙewa Rauda ta yi za ta bar ofis ɗin. Ya ce, wannan takaidun fa baki min bayani ba kin ajiye min. Ai kai ne in kana guri gaba ɗaya mantawa nake da komai. Haisam ya ce na kawo maka, zai zo an jima ya maka bayani. Oke, maza ki tafi gida, bari na yi.
Ga direba nan ya kai ki gida. Ok, mu kwana lafiya, ta faɗa tana ficewa daga ofis ɗin. Sassanyen ajiyar zuciya Aliyu ya sauke, ya mai da kansa saman kujerar da yake kai, ya lumshe idanu, kujerar na juyawa da shi a hankali. Tsawon lokaci yana a haka kafin ya ɗau wayarsa ya kira Rauda. Hankalinta ne ya bala'in tashi, a fusace ta fito daga gidan tana kwaɗawa Musa kira, ya fito ya kai ta gidan aminiyar ta Hajiya Luba. Tunda ta zo Lagos suke ƙawance da Hajiya Luba, ta san duk wani sirrinta kamar yadda ita ma ta san nata sirrin. Lokacin da ta shiga gidan, falon Hajiya Luba shiru, sai ƙarar TV a ɗakin da ke yi ita kaɗai. Kai tsaye ɗakin baicin Hajiya Luba ta shiga. Turus ta yi ta ja ta tsaya ganin mummunan gaman da ta yi. Hajiya Luba kwance tsirara da wani matashin yaro da bai kai sa'a babban ɗanta ba. Gaba ɗaya ba a hayyacinsu suke ba. Da ƙarfi Hajiya Atika ta buga ƙaramin firij ɗin da ke cikin ɗakin, wanda ya dawo da su hayyacinsu. Saurin rarumar kayansa yaron yayi. Ya tsaida idanu ga kallon Hajiya Atika. Kin ga abin da nake gudu ko Hajiya? Shi yasa na ce mu haɗu a hotel kika ki, gashi yanzu asirin mu zai tono. Wannan ba wacce za ta tona mana asiri bace, amma ko dan gaba Hajiya ki daina wannan gangancin. Yanzu da Alhaji ne ya dawo ya ganki da wannan fa, mai kike zato zai faru? Ki tona wa kanki asiri da 'ya'yanki har da jikoki. Yanzu dai kai sa kayanka ka fice daga gidan nan, ke kuma je ki wanka ki zo mu yi magana. Ba zan wanka ba malama, mai kusumbi ne ya ce ina kwanta da yaron nan sai na yi sati ban yi wanka ba, na yi ta sallah a haka shine cikon aiki na. Na san Alhaji Awal ya saki amaryarsa Hajiya Atika. Zama ta yi tana bin yaron da ya fito da kallo, ta zayyane wa Luba gaba ɗaya yadda suka yi da Alhaji Ibrahim. Yanzu to ya zami? Nake ga ki wuce Kano ki lallaɓa Goggo ta sa ya mai da ke, ni kuma daga nan zan je Binu wajen boka mai kusambi da ji wani taimako zai mana. Bari na sa Sama'ila ya ga ko akwai jirgin da zai tashi zuwa Kano nan da awa ɗaya ko rabin awa. Hajiya Atika na nan zaune, Sama'ila da ke aikin nan cikin airport ɗin ya kira ta ya sanar mata yanzu wani jirgi ya tashi, wani ba zai ƙara tashi ba sai nan da awa 3, ƙarfe 7 kenan na dare. Ta gaya masa Hajiya Atika ce za ta Kano. A nan Hajiya Atika ta yi sallar magariba, ta ɗan ci abinci kaɗan duk da ba ta da kwanciyar hankali. Ana Hajiya Luba ta raka ta filin jirgin sama, bata baro airport ɗin ba har sai da ta ga tashin jirgin su Hajiya Atika. Kafin 8 na dare ta sauka Kano. Dare bai hana ta ɗaukar hanyar birnin Kudu ba. Motar da ta hau Homa ce, don haka cikin awa ɗaya da 'yan mintuna suka sauka birnin Kudu. Da kukanta ta shiga sashin Gwaggo tana bisgar kuka kamar wadda aka ce wata nata ya rasu. Gwaggo gabanta har faɗuwa yake, hankalinta tashi ta nufi Atika, duk a tunaninta wani abu ne ya samu Iranta. Atika, lafiya da daren nan zaki shigo min kina kuka, ko haɗarin mota kuka? Ina Iran nawa? Sake rushewa Atika ta yi da kuka tana birgima a nan falon Gwaggo kamar wata ƙaramar yarinya. Wayo ni Gwaggo, shikenan na shiga uku. Wai yau ni Iro ya saka? Gwaggo wata irin sassanyar ajiyar zuciya ta ja a bayyane na jin abin da Atikar ta faɗa. Yanzu Atika, dan Iran ya sake ki kike wannan kukan kamar shine autan maza? Sa nake ko bana raye Iro ya sake ki zaki kwantar da hankalinki, bare kuma ina nan duniyar. Ai Iro yayi kaɗan ya raba auren nan naki, sai dai mutuwa ta raba ku. Ni sam daman ban yi farin ciki da mai da auren nan nasa da Hafsa ba. Ai Atika na jin haka ta sake ɗora hannu a ka ta fashe da mahaukacin kuka. Shikenan ni tawa ta ƙare Gwaggo, kina raye akai wannan ɗanyen aikin. Gwaggo ki kira sa ya zo nan ya sake ta ya maida ni. Alhaji Ibrahim na kwance rungume da matarsa Hafsa suna mai da numfashi, ba su wani daɗe da dawowa daga duniyar maji daɗin da suka lula ba. Wayarsa da ta yi ƙara har ɗan tsorata mama ta yakan yasa ta kuma shigewa jikinsa tana sauke numfashi. Hannu ya kai ya janyo wayar tasa da ke saman gadon nesa da su kaɗan. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Ya taɓa.